Shawo giya ba, mutum mai cutar jama'a ba zai kwarjini ba, mutum mara adalci ba zai yi farin jini ba, mutum mai sata ba zai yi kyan nasaba ba, mutum mai amana ba za ya cinye haƙi ba, mutum mai mutane ba za ya zama shi kaɗai ba.
Na ɗora labaran.
Kawai kai opening za ka yi gaba ɗaya.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin wasanni, shirin da yake zuwa muku daga nan Matashiya TV. Kafin mu shiga cikin shirin, ga labaran wasannin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta samu nasarar kaiwa ga wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasa, a inda ƙungiyar ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akala Sunday da ci 4-0. A yanzu ƙungiyar za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Calabar Rivers a wasan kusa da na ƙarshe a gasar. Najeriya ta tsallaka zuwa zagaye na biyu a gasar cin kofin nahiyar Afirka biyo bayan haɗa maki 6 da ta yi a wasa biyu da ta buga a gasar. Haka ma mai masaukin baƙi ƙasar Masar ta tsallaka zuwa zagaye na biyu a gasar, inda ta haɗa maki 6 a rukuni na A. Bayan doke ƙasar Senegal da Algeria ta yi, ita ma ta tsallaka zagaye na biyu a gasar da ƙasar Masar ke karɓar bakunci. Za a fara buga zagaye na biyu na gasar a ranar 5 ga watan 7 da muke ciki, inda ƙasashe 16 za su fafata a wannan zagayen. Idan muka leƙa kudancin Amurka, ƙasar Brazil ta fidda Paraguay daga gasar cin kofin nahiyar bayan sun tashi kunnen doki, inda aka yi bugun daga kai sai mai tsaron raga, inda Brazil ta samu nasara da ci 3-4. Haka ita ma Argentina ta doke Venezuela da ci 2-0. Sai kuma Chile da ta fidda ƙasar Colombia da ci 4-5 a bugun daga kai sai mai tsaron raga. Idan muka leƙa ƙwallon kwando kuwa, Luka Jovic ya lashe kyautar ɗan wasan ƙwallon kwando mafi hazaƙa ta duniya. Hukumar kula da ƙwallon kwandon ta duniya wato NBA ta bayyana ɗan wasan a matsayin ɗan wasan da ya taka rawar gani a gasar wasanni ta shekara ta 2018 zuwa 2019. A ɓangaren tennis kuwa, ɗan wasan ƙwallon tennis Rafael Nadal ya bayyana cewa gasar Wimbledon ita ce gasar da ya fi so a rayuwarsa. Nadal ɗan asalin ƙasar Sifaniya ya ce duk sanda ya ga wani ɗan wasa ya lashe gasar Wimbledon, yana ɗauka cewar ɗan wasan kamar ya lashe gasa ne guda huɗu a gasa mai matakin aji na ɗaya wato Roland Garros. Inda tuni aka fitar da jadawalin gasar na shekara ta 2019, wanda manyan 'yan wasa irin su Roger Federer, Novak Djokovic, Nadal da sauransu. Haka ma a ɓangaren mata akwai Serena Williams da 'yar uwarta Venus Williams. Haka akwai lamba ɗaya ta gasar ta duniya wato Ashleigh Barty da kuma matashiyar 'yar wasa mai shekara 15 wato Coco Gauff. Idan muka leƙa nahiyar Turai kuwa, daga ƙasar Italiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na dab da ɗaukar ɗan wasan ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain wato Rabiot. Ɗan wasan mai taka leda a tsakiya zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus bisa ƙarewar kwantaraginsa da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. Tuni dai Juventus tattauna da dillalin ɗan wasan, inda suka cimma matsaya akan komawar ɗan wasan. Idan muka leƙa ƙasar Sifaniya kuwa, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid wato Antoine Griezmann na dab da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan mai shekara 27 ya ɗauki aniyar barin ƙungiyar Atletico Madrid tun a ƙarshen kakar wasan da ta gabata. Ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta biya kuɗi fan miliyan 107 a makon da za mu shiga. Masu kallon mu, kaman kullum muna tare da Muhammad Sadis Dala, masani mai sharhi kuma akan al'amuran da suka shafi wasanni. Muhammad, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu na labarin wasanni.
Muhammad, a cikin labaran za ka ji na karanto cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta yi nasara da ci 4-0 a wasan kusa da na ƙarshe, wasan kusa da kusa da na ƙarshe, wanda za ta buga wasan kusa da na ƙarshe yanzu a cin kofin ƙalubale ta ƙasa. Bara ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ɗin da ita aka buga wasan ƙarshe. To kuma a wannan karan gata ta zo wasan kusa da na ƙarshe. Shin ya kake kallon Pillars a wannan mataki da take a kai a yanzu?
A Matakin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta kai, a iya cewa wannan dama ce gagaruma ga ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta kai ga lashe wannan gasa, Bashir. Idan ka duba cewar a wannan shekarar an cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba, an cire Akwa United, an cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers, an cire Katsina United, duk wasu waɗanda suke dai suke buga gasar Premier ta Najeriya cewar sun fita da gasar. Illa abun jira mu gani shine, shin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars za ta yi abun da za ta kankarewa magoya bayan ta wancan bakin ciki da suka ɗiba na gasar da ta gabata ta ga wasan su na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers, inda ƙungiyar a baya kasan a shekarar ta gabata ta kai wasan da ta kai wasan ƙarshe da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers. Kuma abin da zai baka mamaki, Bashir, har minti 80 da biyar, 75 na gasar ƙungiyar tana da rinjaye da ci 3-0, amma ta yi wasa warwara inda ta rasa wannan gasar. So a iya cewa bana kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu, ganin yadda ƙungiyar take yin ƙoƙari, kuma ganin yadda ba wani ƙalubale wani wata ƙungiyar take wacce za ta kalubalanci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars 100% a gasar. So a iya cewa dai wannan shekara ce wacce take cike da ɗimbin abubuwan jira a gani a wannan gasar. Ka san cewar ƙungiyar dama ta yi buga wasan ƙarshe sau biyu ne a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars din. Wannan shine ake sa rai a na ukun ta iya kaiwa ga lashe wannan gasar.
Wannan kenan. To idan a cikin labaran akwai ciniki da yake dab da fadawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid, dukkaninsu daga ƙasar Sifaniya, akan cinikin ɗan wasa Antoine Griezmann, inda tun a baya ɗan wasan ya bayyana cewa ya gama bugawa Atlético Madrid ƙwallo. Shin ya kake kallon rayuwar Antoine Griezmann a Barcelona biyo bayan rayuwar da ya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid?
To Bashir, a iya cewa abu ne wanda dama ya saba da rayuwar ƙasar Spain, sai dai illa ka san ba gari ɗaya ba ne, domin ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa tana ta Real Madrid ko Atlético Madrid suna babban birnin ƙasar Madrid din ne, a inda shi ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take babban birni na Catalonia, wanda da a can shine babban birnin ƙasar aka canza. So a iya cewa kamar rayuwar Spain dama rayuwa ce wacce ya riga ya saba, kuma dan wasa ne wanda yake da gogayya, ya goge a gasar, tunda dama kafin ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid din yana cikin ƙungiyar, yana cikin ita gasar ta La Liga ta ƙasar Spaniya. So a iya cewa dan wasa ne wanda za a ta fuskar gogewa a ita gasar za a iya cewa yana da gogayya, ya kuma san gasar ƙasar Spaniya yadda ya kamata. Illa ita kasan kullum ƙwallo da karɓa karɓa ce, ta iya karɓarsa ya yi abin da ya wuce ma na Atlético Madrid, ya iya kuma gazawa. Amma ita ƙarin ƙarfi ne ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ganin cewar ɗan wasan ta na gaba Luis Suarez ya yi ƙasa a cikin shekaru 33 da yake da su a yanzu a rayuwarsa, cewar shekarunsa sun tafi, tsufa ya fara kai masa farmaki. So a iya cewa zai iya taimaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona.
Idan ka yi maganar shekaru, wanda ake kallo a matsayin jagora na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Messi, ai shi ma ina tunanin shekarun nasa ya haura 30. Shin kana ganin shi a yanzu Antoine Griezmann zai kwatanta abin da shi Lionel Messi yake a ƙungiyar?
To a iya cewa zai, koda bai kwatanta ba, tunda aka ce kwatanta ma zai iya kwatantawa.
E, ka san a baya ya jagoranci ƙungiyar ta lashe kofin zakaru na nahiyar Turai, amma mai daraja ta biyu. To a Barcelona, ka san Barcelona a wannan karan yunkuri suke na su ɗauki kofin gasar nahiyar Turai, amma sun kasa. Kuma shi Antoine Griezmann ya kawo ƙungiyarsa wasan ƙarshe har sau biyu. Shin kana ganin zai iya kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona idan Messi ya gaza zuwa wasan ƙarshe har su samu nasarar lashe kofin?
Wato ko a wannan gasar da ta gabata ta nahiyar Turai ta wannan shekarar, da irin ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da ɗan wasa bayan Lionel Messi wanda ya kai ƙwarin shi Antoine Griezmann ɗin, da ba za su fita a gasar da suka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba. Domin ba yadda za a ce idan yadda Messi yake bugawa a ce shi Antoine Griezmann ɗin yake bugawa, a ce har an je filin wasa na Anfield da ke ƙasar Ingila, a ce a cikin 'yan wasa guda biyun tsakanin ko shi Messi ɗin ko shi Antoine Griezmann a rasa wanda zai sa ƙwallo guda ɗaya a raga wacce za ta kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ga wasan ƙarshe din. Gaskiya ina ganin cewar hakan zai taimaka wajen samun nasarar Barcelona a dukkan matakai ma na ƙwallon ƙafa, ganin cewar yaron yana da hazaƙa da kuma gogewa a harkar.
Abin jira a nan lokaci za mu jira Mu gani. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim da wanda ya kula da na'ura shirin ya zo gare ku da abokin aiki
Muhammad Sadis Dala.
Da wanda ya kula da na'ura shirin ya zo gare ku Ahmad Buhari, ni Bashir Muhammad da na gabatar nake cewa
Da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.